Tana riƙe cikin daidai ya sauko sanye da riga da wando masu ɗan kauri kamar na sanyi, hannuwansa ɗauke da makullan mota da kuma wayarsa. Ba tare da ya kalli fuskarta ba, kamar ba da ita yake magana ba ma, ya ce, "Mu je." Tsayawa ta yi binsa da kallo har ya fice kafin ta bi bayansa da sauri. Tafiya suke yi a hankali cikin motarsa, babu mai magana sai sanyin AC da kuma ƙamshin turarensa da ya gama kama motar ɗin baki ɗaya yake ratsa ta, yana bata wani sabon yanayi a cikin zuciyarta wanda ya sa ta faɗawa tunani. Tuƙinsa yake yi cikin natsuwa, shi ma yana jiyo sirtaccen ƙamshin jikinta na shiga hancinsa a hankali, wanda kusan shi ma ya sa shi shiga tunanin bambantan yanayin ƙamshinta da na Zara. Istighfari yayi saurin yi cikin ransa, yana ɗan tsuke fuska tare da ɗan ƙarawa motar gudu. Ganin sun kamo hanyar Blue Fox ne ya sa ta saurin kallonsa. Murmushi na sauka akan fuskarta ta ce, "Rabin ran anti, don Allah mu je Blue Fox, akwai abinci mai kyau da daɗi a can." Wani irin kallo ya juyo ya aika mata jin sunan da ta kira sa da shi, wanda ya sa shi ƙurawa cikin idanuwanta ido, yana son sake tabbatar da abin da ta kira sa da shi. Rabin ran anti, yanda ta faɗa ɗin sunan ba tare da wani kulawar komai ba ya sa shi yi mata wannan kallon ita ma. Jin idanuwansa a kanta ya sa ta kasa juyowa, ta ƙura waje ido yana damƙe da hannuwanta da ke rawa, zuciyarta na harbawa. Jin shiru ya sa ta ɗan ɗagowa tare da juyowa a hankali ta kalle sa. Hankalinsa na kan hanya, sai ta ƙurawa fuskarsa ido da kuma fararen idanuwansa da fararen hannuwansa da ke tuƙin motar cikin nutsuwa da ƙwarewa. Kan fuskarsa ta tsayar da kallonta tana yaba kyawu da kuma tsarin fuskar tasa. Ubangiji ya yi masa siffa mai kyau mai ɗauke da tarin kwarjini da kuma kamala. Dogon hancinsa ta kalla zuwa manyan idanuwansa. Bata san lokacin da ta lumshe ido ba, hawaye na gangarowa daga cikinsu. Ba tare da ta goge su ba, cikin ranta ta ce, "Me yasa zuciyata ta zaɓi wahalar da rayuwata ta doctor ta hanyar son ɗan uwa mafi soyuwa a gare sa?" Dukkanin kyawu da abin da MD yake da shi, Dr. Khalil ɗinta na da su, har ma ya fi MD ɗin kyawawan halaye masu sanyaya rai. Hasali ma kusan kamanninsu ɗaya fa, saboda duk mahaifinsu Modibo suka ɗauko. Har Khalil ɗinta ma ya fi MD ɗin hasken fata, sai dai MD ya nuna masa gogewa da hutu irin na boko da kuma yawon ƙasashe da suka huda sa, sai kuma kalar fatar mahaifiyarsa da ya ɗauko mai sheƙi. A harabar Blue Box ɗin ya yi fakin tare da ɗan juyowa ya kalli gefenta. Ta yi saurin share hawayenta, tana buɗe motar ta fito tana washe baki cikin tsananin farin ciki. Ta juyo daidai ya zagayo ta ce, "Yau duk abin da ke restaurant ɗin nan sai na cire kwaɗayinsa na tsawon aikin da na yi a nan ɗin nan." Bai kalle ta ba ya yi gaba, ta biyo sa tana sake bayyanar da murnarta na zuwa gurin. VIP direct suka nufa, inda tuni aka hau shirin attending ɗinsu. Ga mamakin ta fa, kusan rabin ma'aikatan gurin an sauya su. Nan ta bada odan abinci kusan kala huɗu da tarkacen su fruit salad, har da ice cream ma da furar Blue Fox ɗin mai shegiyar madara da Lebanon yogurt. Table ɗinsu kusan kasa ɗaukan abubuwan ne, sai kawai ya yi order ɗin noodles with veggies salad da kuma power drink. Ya fara ci cikin nutsuwa yana kallonta tana cin abincin cikin tsananin jin daɗi, don har wani lumshe ido take yi tana cika bakinta da naman kazar cikin rings ɗin da ta yi da ta ji carrot da kuma spices. Yana kallo ta gama, ya galgala kazar, ta janye ta gefe, ta jawo shawarma ta fara ci, ita ma ta ajiye shi. Ta janyo soyayyen dankalin da ya ji egg sauce furar ta ajiye. Bayan ta ɗan ci furar ma, ta janyo ta kurɓa, ta lumshe ido tana cewa, "Wayyo daɗi." Kafin ta aje ma ta ci gaba da cin noodles kuma. Jingina ya yi fa da bayan kujera yana zuba mata idanuwansa masu karya kuzarinta tare da dukkanin nutsuwarsa, yana kallon ta kamar ya ga baby a gabansa. Sai da ta yi wa komai ci rabi aje rabi kafin ta ƙoshi, ta ɗauki ice cream ɗinta ta buɗe ta ɗiba tana haɗiye yawu. Matsawa ta ji sanyinta ya sauka a bakinta, aiko ta ji an riƙe ice cream ɗin. Da sauri ta ɗago, idanuwanta suka shiga cikin na juna. A hankali ya girgiza mata kansa, cikin ƙaramin sauti ya ce, "This is not good for your health." Kasa motsi ta yi, ta ƙara za ta zare ice cream ɗin daga hannun sa, aiko ya riƙe shi, ya ƙarasa zare ta daga hannunta ya ajiye. Idanuwansu na cikin na juna, sai da waiter ɗin da ke tsaye ya yi gyaran murya fa da ƙarfi, yana sake miƙa wa MD ɗin bill ɗinsu. Fuskewa ya yi yana ɗan tamke fuska, ya juyo ya ciro ATM card ɗinsa Ya miƙa wa waiter ɗin ba tare da ya karɓi bill ɗin ba. Bayan an da masa da ATM ɗin ne an yi clearing bill ɗinsu, suka fito suka shiga mota suka bar wurin. A mota shiru tai tana sauraron karatun Alƙur'ani ɗin da ya sa a mota yana fita a hankali. Sai ta ji tana sake samun nutsuwa da kuma yanayin da suke ciki na kasancewa da juna a haka. Ko da suka dawo, Zabira har bacci ya fara ɗaukar ta cikin motar ma, shi yasa da ya fakin sai bai tayar da ita ba, haka ma bai kashe motar ba saboda AC. Ya zauna ya fiddo wayarsa yana duba saƙon da ya ji shigowarsa suna cin abinci. A hankali ta buɗe idanuwanta da ke cike da bacci, ta zuba a kansa tana lumshe ido. A hankali ta furta, "Tabbas ina cikin tsananin son Mahmud Zabira, kuma so mai ƙarfi wanda nake jin kamar ruhina zai rabu da gangar jikina idan na yi nesa da shi." Lumshe ido ta kuma yi tare da buɗe su a kansa. Cikin sauti mai taushi da zai iya jinta ta ce, "Na gode." A nitse ya juyo ya kalle ta da nasa idanuwan da suka nuna sun fara jin bacci. Ta ji zuciyarta na ƙara narkewa da son shi. Ta yi saurin dawowa hayyacinta tare da tashi zaune, ta buɗe motar da sauri ta fice, har tana haɗawa da ɗan gudu-gudu ta yi ciki. Kai tsaye bedroom ɗinta ta nufa, ta faɗa kan gadon tana sakin hawayen da take ta riƙewa, ta ce, "Amatu, ki dawo hankalinki mana, ki dawo Amatinki da kowa ya sani, Amatin Dr. Khalil kuma matar Dr. Khalil. Babu kowa a zuciyarki sai Dr. Khalil, saboda shi ne wanda zuciyarki da ruhinki ke son aure." Ta jima a haka kafin ta miƙe ta faɗa toilet ta yi wanka, fuskanta ta yi ta wanke, ta yi fitsari, ta zo ta kwanta tare da lulluɓewa lulluɓa, tana kuma ƙudurta a ranta cewa gobe za ta amayar wa Salman abin da ke zuciyarta kafin ta rufe zuciyarta gaba ɗaya ma ta mallaka wa Dr. Khalil ɗinta, wanda idan har tana raye insha Allah ba ta da miji sai Dr. Khalil. Washe gari tun da wuri ta tashi, yau da kanta ita ta fara kiran doctor ɗin. Meeting za su shiga, amma ganin kiranta sai da ya tsaya ya ɗauka ya ji lafiyarta kafin ya ce idan sun fito ɗin zai kira ta. Wankan ta dai ta shirya cikin riga da skirt na atamfa kalan blue ne, ta yi mata kyau sosai. Ta yafo gyalen a kanta saboda bata ɗauro ɗan kwalin kayan ba. Falo ta fito ta nufi kicin da kanta, yau ta dafa a kanta Indomie ɗin da dafaffen kwai guda biyu, sai kuma custard ta haɗo wanda ya ji uwar madara. Ta koma ɗakinta, a can ta yi breakfast ɗinta, tana gamawa ta fito da kayan ta maida kicin. Ta koma ɗaki ta sake kwantawa tana ta tunanin doctor da irin ɗimbin soyayya da kuma ƙaunar da yake nuna mata. Ya juya wa iyayensa baya saboda ita, a kanta a lokacin da aka kore sa ya amince zai bar komai da komai na ciki, har da iyayensa da kuma ƴan uwansa da rayuwarsa gaba ɗaya da ya taso a ciki saboda ita. To menene ita ma dan ta danna zuciyarta ta tauye ta daga abin da take so ta bashi? Ai ko ba komai al'amarin da zuciyarta ta ɗauko mai girma ne, saboda mijin Anti Zara ai ta haramta wa kanta shi. Ko da sansa zai kashe ta har abada, ko da su biyu ne za su rage, ba za ta aure shi ba. Har abada su biyun nan, Anti Zara da Dakto, ba za ta taɓa barin su san halin da zuciyarta ta shiga akan mutumin da suka fi ƙauna da kuma komai a rayuwarsu ba. Kiran Salman ne ya shigo wayarta, cikin nutsuwa ta ɗaga tana ƙoƙarin kawar da damuwanta ta ce, Likitan ƙashi na duk Najeriya," ta ƙarasa tana ‘yar dariya. Shi ma ‘yar dariyar yayi yana gyara zama cikin motarsa ya ce, "Za ki je mu kai Usi airport ko kuwa na yi tafiya ta?" Ai wuntsulowa ɗaya daga bakin gadon tana janyo ɗan kwalinta da kuma gyalenta ta fito tana cewa, "Ai kar ma ka min haka, idan ban taka su a matsayin ƴar uwarsa, idan ban raka su a matsayin ƴar uwarsa ba, ai ba mu taɓa rabuwa a rayuwa sai yanzu. Kaga ba mu taɓa rabuwa irin wannan a rayuwarmu ba sai yanzu. To zan taka sa a matsayin matar Dr. Khalil tunda baya nan, dan shine yafi kowa cancantar ganin wucewar Usi ɗin, dan shine ya kawo wannan murmushin akan fuskar su na musamman kuma cikar burinsu samun ilimin kamar sauran 'ya'ya." Ganin ta kawai ai tana buɗe gaban motar ta shigo ta zauna tana kashe wayar ta ce, "Mu je ko?" Dariya ta basa, ya girgiza kai yana cewa, "Amatin likita bokan Turai." Kallonsa ta yi tana cewa, "Ni dai mu je tun kafin na wuce da zafi zafi na na fito don yi wa Usi huɗu ba." Jan motar yayi suka fice suna ɗan taɓa fira a hankali har suka isa gida inda su kaɗai ake jira su zo ɗaukan Usi ɗin. Tunda ta shigo gidan idanuwan da suka sauka akan 'yar gidan kaf Kaf a tsaye suke cirko-cirko tsakar gidan, kowanne fuskarsa cike da yanayin damuwar rabuwa da Usi ɗin. Ta juya ta kalli kawu da ke zaune rediyonsa a kunne, amma fa yanayin fuskarsa ya sa ta ji idanuwanta suna ƙoƙarin cikowa da hawaye. Tana kallon Iyami sai kawai ta ƙaraso da sauri yana sake hawayenta, ganin yadda Usi yake tsaye riƙe da hannun Iyami ɗin yana ba ta ƙwarin gwiwa. Usman ɗin ta kalla tana share hawayenta, ta saki murmushi don cirewa kowa damuwa, ta kai masa duka a baya tana cewa. A nan za mu dakata masu sauraro, kada ku manta ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.